Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Kada ki kashe aurenki don ki shigo harkar fim, in ji jaruma Hafsat Idris. Jaruma Hafsat Idris, wadda aka fi sani da Hafsat Barauniya, ta shahara matuƙa a harkar fina-finan Hausa. Duk da kasancewarta bata kwashe shekaru masu yawa tana harkar ba, amma za a iya cewa ta shigo harkar da ƙafar dama. Jarumar, wadda ta taka rawa a manyan fina-finai irin su Barauniya, 'Yar Fim, Ankon Biki da sauransu, ta ba da shawara ga mata masu kashe aurensu kana su taho harkar fim. Ta fara da cewa idan mace tana gaban iyayenta, duk girmanta kuma duk ƙarancin shekarunta, to ta yi ƙoƙari ta yi musu biyayya, domin ta wannan hanyar ne za ta samu aljanna. Idan kuma kina da aure, to don Allah ki daure ki dinga wa mijinki biyayya, domin ita ce hanyar shigarki aljanna. Sannan ina so in bawa mata shawara masu sha'awar su shigo harkar fim suna da aure don su kashe aurensu. To wannan ba tunani ne mai kyau ba. Kowane bawa da irin ƙaddarar da Allah yake ɗora mishi. Maybe ke taki ƙaddarar zaki riga mu shiga gidan miji, mu kuma tamu sai mun yi wasan kwaikwayo, a cewar jarumar. Danna subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.